Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Litinin 3 ga watan Safar shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 28 ga watan Julai shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke karambani a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Rum, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 39 daidai. Wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Na'am, arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Wannan aya cikin Suratul Rum, Allah ya ce wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Abinda ayat take nufi shine duk wanda ya ba da wata kyauta, duk wanda ya ba da wata kyauta da niyyar idan za a yi masa sakayya a ninka masa ko a ɗora masa wani abu akan kyautar da ya bayar, wannan bayi da lada a wajen Allah. Amma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Fassarar farko kenan da malamai suka fassara. Kamar yaya? Wani mai gidanka ne ka tashi za ka je gaishe shi, sai ka sai masa kwan zabi guda 100. Ranka daɗe, na zo gaishe ka. An gama gaisawa ka ba shi kwan zabi guda 100. Amma kai kana neman a baka wani gida ne, ko kana neman a baka wata gona ne, ko kana neman a yi maka hanyar wani aiki ko wata alfarma. Kaga ka ba da kaɗan, kana neman me mai yawa. Wa ma ataitum min riban liyarbuwa fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Duk wanda ya bayar da wani abu sama da, wato ya bayar da wani abu kuma yana so a wajen mutane a bashi sama da abin da ya bayar, to wannan bai da lada a wajen Allah. Ba ɗaya ba cikin malaman tafsiri a duniya haka suka fassara wannan ayar. To shi wannan aikin haram ne ko halal ne? Kana mai gidana, kana yallaɓai ɗina, kana basarake na, kana kaza kaza ɗina, in zo tafiya nan samu wani rago da na kiwata in kai maka da niyyar ni kuma watakila za ka yi min wata alfarma. Ya halatta ko bai halatta? Mubah, halal ne. Mata da ta haihu ta kaiwa aka kawo mata kaza, ko wacce ta kai mata atamfa, tana nufin ita kuma a kawo mata atamfa da rigar yaro, ba ka ba ne? Mata ai sun iya wannan abu. Ka bayar da kaza a ninka maka. Ta kai yan rigar yaro, tana so in ita ta haihu a kawo mata riguna biyu. Hukuncin irin wannan ɗabi'a ta ka bayar da wani abu, kyauta ne ka bayar saboda Allah, amma ka Na da zaton cewar wannan mutumin shi ma in wani abu ya tashi zai maka ninki ko ya ƙara. To maganar samun lada a wajen Allah babu. Allah ba zai ba da lada a kansa ba, fala yarbu inda Allah. Amma ya halatta kai haka. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karan kansa shi kadai shine aka ce bai halatta ba. Annabi ne Allah ya hana shi wannan, amma ni da kai da Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu da sauran sahabbai da mutanen duniya duk duka gaba ɗaya, duk wanda ba manzon Allah ba ya halatta ya, amma shi annabi bai zai halatta yayi ba, saboda Allah ce wala tamnun tastaksir, wala tamnun tastaksir. Kada ka bawa mutane wani abu na baiwa ka taimake su, kuma kai kana jiran kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a baka sama da haka. Shi a karan kansa ya fi ƙarfin haka. Manzo Allah matsayinsa ya wuce ya bayar da wani abu a ba shi rinki da ƙari, shi yasa Allah ba ya hana shi haka. Wala tamnun tastaksir, ay la tu'ti al-ata'a turidu akthar min. Kada ka bayar da kyauta kana son a baka sama da kyautar da ka bayar. To ku biyo ni. Allah ya yi amfani da kalmar riba. Wa ma ataitum min riban, ko riba. Na san kuna ta jiran ku ji an ce riba. Liyarbuwa, aka dada juya riba, liyarbuwa fi amwalin nas, kuma aka ce fala yarbu inda Allah. To Ibn Abbas ya ce ar-riba ribani, wato su riba riba'ani, riba guda biyu ne. Riban ba iri ɗaya ba ne, riba kala biyu ne. Akwai riban la yasihu, akwai riban da bata inganta ba, bata halatta ba. Ka santa? Ita ce ribar bai'a, ribar kasuwanci, ribar saye da sayarwa, ribar ba da bashi. An gane? Ribar trade by barter. Duka wannan riba haram ne. Akwai kuma riban la ba'sa bih, akwai riban da yake babu laifi, in ji Ibnu Abbas. Ibn Abbas me wannan riban? Yace huwa hadiyatu rajul yuridu fadlaha wa ad'afaha. Shine mutum ya bayar da kyauta ma wani, amma yana nufin in an zo a bashi sama da abin da ya bayar. Ka kai yan zabbi, in za ka koma kuma a haɗa ka da sabon babur, a ce tun da kai ɗan ƙauye ne ka je kawo babur. Ka kuɗin babur da zabbi ai ba ɗaya ba ne. Ka je gurin mai martaba ka yi gaisuwa, ka zube rigar ka da kai da rigar ka kun zube gaba ɗaya a ƙasa. Sai ka ce ga wasu raguna nan guda kaza da ka kawo, ko sarki ya yanka. Kai ka san sarki ya fi ƙarfin ya yanka ragon ka ai. Amma me yasa? Dan ka samar wa kanka gindin zama. Shugaban ƙasa ne ya zo yana kamfen ko? Sai ka ba shi kyautar mota 20 ko 30, 40 ya yi kamfen ko? Kana niyan in Allah ya sa aka dace, idan shuka taka ta yi, za ka zo ka nemi kwangilan naira biliyan 50. Kuma a tetun min riban liyarbuwa fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Wannan kyautar motoci da ka ba shugaban ƙasa ba lada ko ɗaya a wajen Allah. Amma halal halal ne, tunda ka zura ne kana so ka jawo guga ɗaya ka saka, amma kana so ta taho da ruwa. Ba wai wanda aka zo za a yi zaɓe ya ce shi ba zai zaɓa ba sai an biya shi ba, ba shi ba, wannan akwai wa'idi a kansa. Wanda ya yi mubaya'a ba wai dan ya yi mubaya'a dan Allah ba, dan wani abu za a ba shi, wannan shi akwai magana a kansa, ba shi nake nufi ba. Amma dai in kun fahimci karatuna da bayani na, wanda kaga yana da wani future sai ka saito shi, kai masa wani abun ihsani, wani abun alheri, amma kana nufin shi din ma in ya samu dama ya ninninka maka. To lada dai wannan abun da wanda ka je ka binne shi a rami duk ɗaya, tunda ai ba dan Allah kai ba, ko ka yi dan me? Dan ka samu sakayya da lada na gobe ko? To shi yasa ce fala yarbu Inda Allah. To shine Ibn Abbas ya ce mutum ya ba da kyauta yuridu fadlaha wa ad'afaha. Da ya zo yana ba da fata wannan sai ya karanta musu wannan aya ta suratul Rum, wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Yace wa innama sawabu inda Allah fi zakah. Lada a wajen Allah, wanda ya ba da zakka shine zai samu lada. Yayi shinkafa ya cire zakka, yayi dawa ya cire zakka, yayi masara ya cire zakka, yayi kuɗi ya cire zakka, yayi dabbobi ya cire zakka, wannan zai samu lada. Saboda Allah ya ce wa ma ataitum min zakatin, kaji zakka ta zo, turiduna wajha Allah fa ulaika humul mudhaifun. Duk zakkar da kuka bayar, sadaka ta zakka da kuka bayar, turiduna wajha Allah, ko zakkar ce ma in ba Allah ka nufa ba, Allah ba zai baka lada ba. Da haka shi yasa Qur'ani ya ce turiduna wajha Allah, kuna nufin Allah, kun yi dan Allah bil ikhlas. To wannan shine Allah zai ninka. Fa ulaika humul mudhifun, ana nufin alladina yudha'ifu Allahu lahum as-sawab wal jazaa. Irin waɗannan mutane masu ba da zakka dan Allah su ne waɗanda Allah zai ninninka musu lada da sakayya, kamar yadda ya zo a cikin hadisi sahihi, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana faɗa. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin na 1410, ya ce wa ma tasaddaqa ahadun bi'idli tamratin min kasbin tayyibin illa akhadhaha ar-rahmanu bi yaminihi fayurabbiha, kaji, fayurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum fuluwahu aw fasilahu hatta tasira at-tamratu a'zama min Uhud. Allahu akbar. Annabi rahama yake cewa ɗayan ku bai zai bayar da sadaka ba, ana nufin bai zai bayar da zakka ba, daidai dabino ɗaya. Allah ya taimake ka ka samu ka ba da sadaka daidai dabino ɗaya, girman sadaka ko da kamar dabino ɗaya ne, in dai dan Allah ka bayar. A masallaci an zo shan ruwa, ka cire dabino ƙwaya ɗaya ka ba wani, ka ce ga wannan malam ka ɗan yi buɗe baki, ya ce alhamdulillah na gode, ka yi dan Allah. Min kasbin tayyib, ka ji malam, daga nema na halal, daga nema na me? Na halal. Ko sadaka zaka bayar, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ko zakka zaka bayar, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Min kasbin tayyib, daga nema na halal. Da haka mutum ya je caca ya fidda zakka, shirme. Ya je ya ci haram, ya ci kuɗin mutane, kuɗin haram, kasuwanci na haram, ya zo yana ta raba zakka, shirme. Dan annabi ya ce min kasbin tayyib illa akhadha ar-rahmanu bi yaminihi, face Ubangiji zai karɓi wannan sadaka ko zakka da hannun damansa da ya dace da shi. Allah zai ci gaba da ƙara, shine fa yurabbiha, shine riba. Ar-riba az-ziyada, ar-riba an-nama'u. Wa ma ataytum min riban, duk abin da kuka bayar da shi don ya ƙaru. Riban az-ziyada an-nama'u, liyarbuwa fi amwalin nasi, don ya ƙaru a cikin dukiyar mutane, in sun zo biyan ku su biya ku da yawa. To a nan gurin Ubangiji zai ƙaran maka da dukiyar, kamar yadda ɗayan ku yake tarbiyantar ɗan ainihin wato dabbarsa, yana ta bata abinci, yana ciyar da ita, tana girma tana girma, ko tun daga ɗan mari, ɗan maraƙi, ɗan ƙarami, ɗan tayi, ana yi ana yi ana ciyar da shi har ya zo ya zama ba zai iya fita ma daga ƙofar gida ba, sai an fasa masa ƙofar gida ko sai an fasa danga, saboda an yi a cikin gidan fa ka haife shi, amma aka yi ta bashi abinci har ya yi girman da ya fi ƙarfin ƙofar gidan. Haka zo a wuce da shi, ƙahonsa ma ya fi ƙarfin ƙofar, amma kuma a cikin gidan aka haife shi, kaga ya girma. Ya za a yi wannan? Sai dai a je bayan gida a samu danga a farke masa ya fita, za a kai shi kasuwa. To irin sadakar da ka bayar don Allah, ₦1, ₦100, ₦1,000, ₦50, ₦20, ₦30, riga ɗaya, hula ɗaya, wando ɗaya, kwano ɗaya, taliya ɗaya, makaroni ɗaya, ko me komin ƙarancinsa, in dai min kasbin tayyib ne, ta hanyar halal ka samu wannan dukiyar kuma ka bayar saboda Allah, To Allah zai karɓe ta da dama, ya Rahman. Ya ta raya maka wannan, yana ta goya maka sadakarka, yana ta goya maka sadakarka. Insha Allah ta'ala, dibino ɗaya idan ka je gurin Allah a ranar tashin alƙiyama za a nuna maka ladansa kamar dutsen Uhud. Kilomitoci ne a kwance, dibino ɗaya. To kaga wannan yake nuna duk wanda zai ba da sadaka to fa yayi ƙoƙari ya bayar saboda Allah. In dai zaka ba da sadaka to ka bayar saboda Allah. In ku ka ba da sadaka ba dan Allah ba, to daman Allah shine alimin bi zati sudur, ya fi kowa sanin niyyarka. Sai ka je ka gamu da shi a kiyama, ka zo da shi, ai mu muka yi kaza muka yi kaza, sai Allah ya ce ai ba dan mu kuka yi ba. Kuma wallahi malam, da yawa ana ba da abubuwa ba dan Allah ba. Wani dan uwa aka ce ya ba da fi sabilillahi a masallaci, ya ba da taimako, shiru shiru ya ji ana sanarwa, shiru bai ji an kira sunansa ba, kuma ya ba da mai kauri. Sai ya ce a aika wa limamin a gaya masa saƙon Alhaji bai zo ba ne. Sai Imam ya ce a ƙwarai ko an karɓa an yi addu'a. Sai ce to ai bai ji a lasfika ana bayani cewa ya bayar an yi abin nan ba da sauransu. Shi ya kamata ka yi bayani a san an bayar. Fala yarbu inda Allah, ba lada. Iya yaban nan da cewa sunanka da aka faɗa ka cinye ladanka. Ka manta annabi ya ce in za ka ba da sadaka, ka yi ƙoƙarin ka bayar da sadaka, hannun daman ka ya bayar, hagun ma bai sani ba. Wai shi kansa hannunka fa in ka zo bayarwa ka ɓoye, kada ɗaya hannun ya gane. To ina wanda zai baka ya maka gori? Ina wanda zai baka ya nuna wa duniya ya baka? Ina wanda zai bayar in ba a faɗa ba baya jin daɗi? Inna lillahi wa inna ilaihi. To Allah kiyaye. Wa ma ataytum min riban, kalmar ataytum tana nufin a'taytum. In kun lura ataytum, Allah ma ya karanta mana ko atai da ta, to ma'anarsa wato kamar yadda Ibnu Kasir ya karanta maksuran, wa ma ataitum a kirar Ibnu Kasir maksuran. Sauran malamai kuma kamar yadda arama ya karanta suka karanta bil maddi, wa ma ataitum shine ataitum kenan. To idan kuma wa ma ataitum din ne, me fasara wa ma ataitum? Me bambancin kira'ar Ibnu Kasir wa ma ataitum da wanda Alaramma ya karanta mana ataitum, ataitum da ataitum? Wa ma ataitum ai wa ma ataitum daga i'ta, bayan da abu. Wa ma ataitum daga al-ityanu kenan, kaman za a ce wa ma ji'tum bihi min riban. Wa ma ataitum a kira Ibn Kasir ai wa ma ji'tum bihi min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah. Kenan maji'uhum ala wajhi al-i'ta, sun zo da shi kamar a fuskar bayarwa. Ina fata ana fahimta. Liyarbu fi amwalin nas a kira'ar ahlul Madina da Yaqub liturbu bitta wa dammiha wa sukun alwa. Ina fata ana fahimta. Ala al-khitab kenan. Liturbu antum wa tasiru dhawi ziyadati min amwalin nas. Kaga shi Allah makaranta ma liyarbu fi amwalin nas, amma a karatun mutanen Madina liturbu, dan ku samu riba, dan ku samu ƙari fi amwalin nasi. Fala yarbu inda Allah. To a wajen Allah fi amwalin nas din bai zai karu ba. Kuna yi ne dan ku karɓi dukiyar mutane kawai, wayo ne kuke kawai, saboda ku yi iktizab, karɓan dukiyar mutane, ko kuma ku yi ikhtitaf, shine fisge dukiyar mutane. Akwai sabanin malamai dangane da ma'anar wannan aya. A kamar yadda ne muku bayani, fassara da yawa malaman tafsiri sun fassara mutum ya ba da kyauta yana neman ƙari sama da wannan haka, babu lada a ran tashi alƙiyama. Shine fala yarbu inda Allah fala sawaba kenan.
Wannan haramun ne akan manzon Allah kadai, amma banda sauran al'umma. Imam Ibrahim an-Nakhai ya ce huwa ar-rajulu yu'ti sadiqahu aw qaribahu liyaksura malahu wa la yuridu bihi wajha Allah. Shi Ibrahim an-Nakhai ya ce eh, daman ita wannan kyauta ko wannan bayar da sadakar, daman gaskiya ba Allah aka nufa ba. Mutum ne zai ba na kusa da shi ko abokinsa ko dan uwansa, kawai shi daman ba dan Allah ya bayar ba. Kai na fa baka ne fa, ina jira ni ma ina wai zo buƙatar. Kamar yadda mata suke bayarwa, zigaggen mata da tsarabar mata da me sunansa ne wai abin nan na mata da suke kaiwa, eh, barka ko gyauto ko barka barka ko eh barka dai barka, ta dan kullo dan ledanta ta bayar, ki ta godiya. Wallahi ki rubuta, in baki biya ba, in aka zo wata haihuwar wala ba ta dawo ba. Kuma bari in gaya muku wani abu guda. Wata rana a gidana ne wannan abin, na ce to ni ba na son wannan zurubtu da zirga-zirga da waye-waye da sauransu. Na ce ai ba dan Allah ake ba. Sai aka ta to in ka bayar a baka, in baka bayar ba kai ma ba wanda zai kawo maka. Na ce eh, a min lissafi duk abin da yaro yake buƙata kafin a haife shi shine tanadi. Ni ba na jiran wata mata makota ta kawo mini. To yanzu tun da ba dan Allah ta bayar ba, to yanzu wannan mutum idan ya mutu bai biya ba ya za a yi? Kin ga wata fatawa ta tashi a yabiya. Tun da bai shi ba dan Allah ya baka ba, ya baka ne ka biya shi. To in baka biya shi ba ka mutu ya za a yi? Kin ga ana neman ya zama bashi, kuma sai an nemi yafiya da afuwa. To su mata duk inda ka ga mace wallahi ta nemi ka bata atamfa ta kai gidan wata, to ka ɗauka dan Allah ne fa ta bayar. Amma fa ayi haƙuri, ba duka mata ba, ayi haƙuri, kar wata ta ji ni ta ce to ni dan Allah ne. Amma yawancin su ba dan Allah. Da haka duk wanda ya yarda da harkar za a masa a gida, ka je kai ta sayan atamfofi. Kuma duk wanda ya ce zai ta ba matarsa atamfa an yi haihuwa, atamfa nawa za ka bayar a shekara? Yau da dan Allah ma suke kyautar nan, ka bayar ma da tsammanin kai ma a saka a cikin ladan. To amma ka ji yanzu an faɗa aikin banza ne. Fala yarbu inda Allah. To in kuma za ka yi ne dan kai ma a biya ka, to wannan kaga wani kasuwanci ne ka buɗe kenan. Wataƙila lokacin da aka maka haihuwa ka yi brok. To ku gane wannan. To shi na ya ce mutum ne zai iya zuwa ya bayar da kyauta daman ba dan Allah ba. Ka ɗauki abu ka ba wa mutum ba dan Allah ba. Ka san illar ba da abu ba dan Allah ba a ce za a yi ma azaba? In ka abin ana yin sa ne dan Allah, kai kuma kai ba dan Allah ba. To kai daman asali kamfen ne yake yi, ka zo ka bashi kuɗi, dan Allah ka bashi? Dan tsabar tausayinsa da talaucinsa? Ka sai masa motoci 100, ka bashi miliyan 1000 biliyan. A wannan tsabar Allah, in nan Allah ne ka kai masallacin garin ku mana, ka kai gidajen zakka mana. Daman 'yan siyasa kyautar su irin wannan, wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi ne, fala yarbu inda Allah. A fahimta ta, yawanci ba dan Allah suke bayarwa. Ni dai ban sani ba ko akwai wanda yake bayarwa dan Allah. Tsabar yana ƙaunarka, ka zo kana nema ya baka, ya baka mota 1000 ko 500. Yana jiran in ka ci ne ka biya shi kayansa, wallahi sai ka ba shi kwangilar da a duka ɗaya zai ninka wannan abu, kuma dole a ci gwamnatin da shi. Kai akwai wanda ma zai yi maka ma dan saboda akwai wani kujeru ma da zai turo maka, bayan ya maka sai ya tura ya ce to yalla bai, waɗannan kujerun fa namu ne, ni bodar kaza a bar min ita kawai, ko ma ma'aikata ne ya zama yara na ne za a saka, ko sai wanda muka yadda a saka kawai. Ta ziran yau abubuwa. Akwai wanda sam ba za ka gan shi a Abuja ba, ba za ka gan shi a Bila ba, a ai an buɗe masa wata lalita an ɗaga kawai, zazzaga ke da ka san injin nika yana zuba ana tarewa. Wallahi haka suke yin gwamnati. Kai ne miskini, a zo a jefa maka ƙwayar taliya guda ɗaya, ka je ka yi ne, ga uban rana ga uban yunwa, a ɗuɗɗura maka ashar, kuma dole ka zaɓe su. Daga ƙarshe ma 'yan daba su biyo ku da takwabi ka gudu. A zo kai ta Allah ya isan ka a banza, Allah bai ji ba. A ba ana musu Allah ya isa ba. To yawanci ba dan Allah kuka zaɓe su ba. In ma kun ba su wani taimako, ba dan Allah kuka taimake su ba. Ba ku da manufa. Kamar jemagu ne, duk inda aka yi kuna can, yu an canja jam'iyya, kuma yu kun tafi.
A muku dalili, bayanin dalili ko babu dalili, shikenan. Kun zazzage wancan, kun zage shi, kun yi faɗa da shi, kun yi kaza, kun yi gaba da shi, sai ku ji mai gidan kuma ya canja riga ya koma, ko ya canja hula ya koma, kuma dole ku bi shi. Dole. Ba ku isa ba ma ya tara ku ya muku jawabin mai dalili. Su yi ta yawo kuma ku tabin su. Daman ba kayan Allah ba ne, kayan banza ne, kayan duniya ne. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko in ƙara bayani? Ai na san kun fi ni sanin wannan bayani, ko ba haka ba ne ba? Yawa, ni tausayi nake ga wanda bai da manufa. Dama wannan harkar in zaka yi ta kawai ka tsaya ka yi ta, me zaka samu? Na sha gaya wa wasu mutane ce, to kai yanzu wannan wahalar da kake yi, kai dai na ɗaya ba dan Allah kake ba, balantana Allah baka lada. To tunda harkar duniya ce, to me ka samu? Me naka a ciki? Me aka maka? Harka ce ta kashe mu raba. Na maka kai mu, to na maka baka yi ba, na maka baka yi ba, to me amfani? Ba amfani. Ba a yi wa jama'ar ka ba, ba a yi wa al'ummar ka ba, kai a karan kanka ba a maka ba, kuma gobe an sake dawowa an ce kuma ka zo ka jefa. Ba ka da manufa. Waɗancan kuma ba haka suke ba. Waɗancan maƙotanmu, duk wanda za su zaɓe shi zai zo gidan sarkinsu, ko ya zo cikin dare ƙarfe 2, ƙarfe 3 za a kira shi. Akwai bosses ɗin, boss boss za ce kai ka ajiye magana wannan, za mu taimake ka, amma me za ka mana? Ƙwarai kuwa, me za ka mana? Eh, ku faɗi abin da kuke so, sai ku bugo lissafi. In yaga zai iya ce zai, in ya yawa a rage ko ya ƙara muku ma wataƙila. To da sharaɗin za mu sa mutane su zaɓe ka, amma kai kuma ga abin da za ka. Haka suke yi masu dabara. Amma kai da ke baka da manufa, kai ɗan hayaƙin bakin titi ne. Ai ba a ma kiranka a tattauna da kai, baka isa ba. Kawai umarni za a baku a ce ku je ku yi, sai kun je kun yi, wasu kuma su je su tare lalitar, su ta ɗiba, su ta ɗiba, su ɗiba. Ba ku da makarantar kirki, ba ku da asibitin kirki, ba ku da kamfanin kirki, ba ku da noman kirki, a ta kashe ku, ba za su yi magana ba. Tsada ta yawa, ba za su yi magana ba. Ku kasa shiga jami'a karatu, ba za su iya magana ba. Kuma ku kuka kawo su. Kuma yanzu ma haka za su yi, suna nan sun yi tanadi a kanku. Tun da mu ko 'ya'yan kaji ne, in an watsa muku za ku cak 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 kuke ci. Ba ku da manufa. Wallahi malam shine gaskiyar abin. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Shi da'awa da kake gani dole ka wayar wa kan mutanen ka kai, amana ce. Ba daɗi mutum ya ga mutanen sun zama gidadawa ruɗaɗɗu, ba daɗi. Wannan ɗin na ba kanwar tsohuwar ka ba ne. Wancan mutumin da kake ta mutuwarsa, ji kake kamar ka mutu na ambace shi, ba kanwar tsohuwarka ba ne, ba kuma kanwar ubanka ba ne, ba ƙanin ubanka ba ne, ba kawunka ba ne, ba babbanka ba ne. Wataƙila ma ko ganinsa baka isa kai ba har a gama duk soyayyarka, wallahi baka isa ganin shi ba. In sako ka tura bai zai ji ba. Amma ka yi faɗa da maƙocinka saboda shi, ka yi faɗa da waye saboda shi. To me ya ribar ka? Kana tsammanin a lahira ne Allah zai baka lada dan ka zaɓe shi ko ka taimake shi? Amma a ce tun min riban liyarbu fi amwalin nas wala yarbu inda Allah. Allah sa kuna ganewa. Fassara ta uku, inji Imam Sha'bi, ya ce huwa ar-rajulu yaltaziqu bir-rajuli fayakhdumahu wa yusafira ma'ahu fayaj'al lahu ribha malihi iltimasa aunihi la liwajhi Allah fala yarbu 'inda Allah li'annahu lam yurid bihi wajha Allah. Haka Imam Sha'bi ya faɗa. Shi wannan fassarar ta uku, kamar yadda ya zo a cikin Zadul Masir, littafin tafsiri ne. Wannan ya kusa da tafsirin farko. Mutum ya makale wa wani ɗan uwansa, kai tai masa hidima, in ya zo tafiya ku ta tafiya tare da shi, ka makale masa kana tare da shi, shingam, kana ta masa hidima, kana masa, kana masa. To wai wannan hidimar da kake masa, me ribar ka kai? To a ranka ka saka kai fa ba tsabar don Allah ya baka lada daga sama kake yi ba.
Kai fa wannan mutumin fa kana masa abin da kake masa ne saboda kai ma ka samu amfanin duniya a tattare da shi saboda matsayinsa. La li wajhillah, inji Imamu Sha'bi ya ce ba wai kayi dan Allah ba ne. Ka makale wa mutum kana ta masa hidima, shine dama ake ta to kai tarayya da kake da wane kana masa kaza, kana masa kaza, kana kaza, kana kaza, to kai me ribar ka, me aka fitar da kai? Wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas. Kaga nan ka ba da services, ka yi wani hidima, ka kashe lokacinka, ka yi kaza, tunda ba harkar da'awa ba ne ba, ba harkar Allah ba ne ba, harka ce daman tsagwarar duniya ne. Shi ma ya wawura abin da ya wawura, kai ma ya san maka abin da zai san maka. To wannan daman ba a neman lada a kar in ka nemi lada ma sai Allah ya maka duka ran tashin kiyama, don ba don Allah kai ba. Kun ga abin ya fito fili ko? To shine Sha'abi ya ce to fala yarbu inda Allah. Dan me? Saboda bai yi niyan Allah ya bashi lada ba. Amma haka ma atitum min zakatin, wannan sadaka kenan ake nufi, da ake nufi saboda Allah, to wannan Allah zai ninninka muku lada ɗaya ba ɗaya ba har zuwa ninki 70. Ina fatan kun fahimci wannan aya ta suratul Rum, wa ma ataytum min riban liyarbu fi amwalin nas fala yarbu inda Allah, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah. Kaga wancan na farko ba wajha Allah kuke nufi ba. Waɗannan su ne mudhaifun, mudhaifun wanda za a ninninka da'af, a ninninka musu lada, a ba su lada. Allah samu cikin su. Allah ka raba mu da aikin banza. To idan kun fahimci karatuna, to kenan ba laifi a yi harkar duniyar ko? Ko ba ka ba ne? Za ka iya mu'amala da wada daman kai ba abu nan, ko kayi kayi ya ce a'a Allah ya ba da lada, ka ce a'a ba magana lada ba ne a nan, yalla bai, in dai an samu dama a taimaka mana kawai. Kwarai kuwa, yanzu kamar wani dan siyasa ne kaga ya ce a ce ba dan Allah kuka yi ba, kai dan Allah kai, na taimake ka ne ba dan Allah ba, na taimake ka in ka samu ƙofa ni ma ka buɗe mun ƙofa, kuma ya halatta. Wani ne kaga mai dan dama dama ne zaka makale masa, ka masa hidima, ka yi masa zirga zirga, ka je kaza, saboda in ya zo sallama ya maka sallama mai kyau. Na farko dai lada babu a wajen Allah, amma kuma ba laifi kai ba, dan saboda ka ba da services kai ma a biya ka sama da abin da ka bayar. Ko ba ka ba ne ba? Na gyara ma kaza, na ma kaza, na ma kaza, na ma kaza, ina nufin ka zo biya ka biya ni mai kyau. Ba ka da bambanci da mai aikin kwangila. Mai aikin kwangila dan Allah yayi? Ba dan Allah yayi ba. Yana neman me? A biya shi. Aran ma kana tare da ni kuwa? Eh? Allah ya mana afuwa. Ba ni aya ta gaba.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم.
Haka.
هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟
Na.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Malamai suka ce irin wannan hidima daidai ne ma in kai wa mutum abu ka ce to yalla bai wannan abun ba dan Allah ne ba. Yawa na yi ne dan ai mun sakayya. Wani ne ya zo ya yi wa wani wankin takalmi, ya gyara masa shushe yana ne yana kacakar kacakar kacakar. Bayan ya gama sai ce to za a ma addu'a Allah baka lada. Ya ce a'a ba aikin Allah nake yi ba. Yanzu kai sai ka ɗauka kamar ya ridda ko? Yana nufin shi fa wannan zagayen shushe nan da yake yi ba yana yi ne dan Allah ba shi lada ba, a'a yana yi ne dan ɗan adam ya ba shi lada ya ciyar da iyalinsa, ba laifi yayi ba. Yaya mutum zai zo ya yi maka wani abu na kasuwanci, na hidima, na business, wai ka ce wai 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 Allah ba shi lada, kai gaba, kai ka ci moriyar, shi kuma ka ce Allah ba shi lada. To ai da mun ba dan ya samu lada yayi ba. Aikin lada ya ce zan je ne sallar dare a gida, aikin lada zan je ne azumin Litinin Alhamis, aikin lada ya ce zan je in bi uwata in bi ubana, aikin lada zan je masallaci ne hidima, zan je wurin karatu zan yi kaza. Amma wannan business is business, ba sani ba sabo, ka biya ni kawai. Da aka kar ka zo kai wani aiki na neman kuɗinka na sana'arka, wani ya zo ya makale maka ya ce wai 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 kai baka neman Allah baka lada.
Matsiyaci, kai ladan kake nema kamfanin da ka buɗe, wanda zakka ma Alhaji ba biya kake ba, baka ba da zakka ba, ta Allah ma baka bayarwa. Ni sai ka samu maka ce in baka lada. Kuma wannan ba rashin imani ba ne. Haka Nakha'i ya faɗa, haka Imamu Sha'bi ya faɗa. Huwa ar-rajulu yaltaziqu bir-rajuli fayakhdumahu wa yaj'alu ribha, ya sanya riban abin da ma yahsulu shine an yu'inahu ko aunahu, ya taimake shi a nan gaba, in the future. Bari da buga muku misali. Ya halatta ka samu yaro, ka biya mai kuɗin jami'a, ka biya mai kuɗin makaranta, ka taimake shi, kai ta tura shi, kai ta tura shi, kai ta tura shi, ka ce kai in ka gama ka samu aiki za ka biya ni. Kana ce, ah, yanzu abin da ake yi dan Allah, kai ka zo ka abin ka ce a biya ka? A ai daman kai ai jari ne ka zuba ai. Haka wani rikici aka yi da wani uban wani yaro, ya kashe mai kuɗi, ya tura shi Turai, ya yi kaza, ya yi kaza, ya kashe mai kuɗi sosai ba, yana rubuta komai. Yaro ya zo ya samu babban aiki, yana zuwa sai mai lissafi, ya ce to da wane da wane da wane da wane da wance cikin ƙannanka, daga yau na daina biyan school fees ɗinsu, kai ne za ka rinƙa biya. Ya ce kai, ba wasu yawa fa gaskiya. Ce a'a. Ya ce a lokacin da nake biya maka kuɗi, lokacin da nake biya maka kuɗi a Ingila, lokacin da nake biya maka kuɗi a America, ina biya maka kuɗi ka je kaza, ka hau jirgi kai kaza, ai baka ce sun yawa ba. Ya ce ai babu, Allah ne zai biya kai. Ce a daman ba dan Allah ne ba. Ya ce na yi ne in ka samu babbar kujera ka ɗauki nauyin ƙannanka, ka taimaka musu, nima kuma in yi maka bil. Ya ce ba wani magana Allah a cikin nan. Ya ce da na haife kama ai na yi ƙoƙari. To yanzu laifi ya yi malam? To bari dai bari haka, kada wani ya ce da shi nake. Ka kula, kowane mutum da irin tsarinsa. Duk wanda ya maka abu dan Allah ya nemi ladansa a wajen Allah, amma in ya gaya maka daman ba dan Allah ya maka ba, to ka biya shi kurin, shikenan. Kai ma a karan kanka, kai ka sani akwai abin da kake ba dan Allah kake ba. Aikin ofis ɗin da kake dan Allah kake yi? Kana yi ne dan a biya ka? In dan Allah ne, in an baka albashin ka ce a mai da shi baitul mali, a mai da shi. Ya ka gwamnati biya kuɗin ka, in ba ta biya ka ba Allah ya sa za ka yi ba. To in daman dan Allah ne ba sai ka bar wa Allah ba. Abin bai fito muku fili ba har yanzu? Ina jin yayi kiliya ko? To Allah ran ma ya ba mu wata aya. Allahu khalaqakum thumma razaqakum. Abinda ake nufi, Allah shine al-khaliqu, mahalicinku, ya halicin komai, shine ar-raziqu, kuma mai arzitawa. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum. Kawai fassararsa Allahu huwal khaliqu wa huwa ar-raziqu. Allah shine mahalicci kuma shine mai azurtawa. Kenan duk wata halitta da ka gani, in dai halitta ne, to Allah ne ya yi ta. Kuma duk wani arziki da ka gani, to Allah ne shine ya yi. Ya fitar da ɗan adam daga cikin cikin tsohuwarsa ƙuryanan, a tsirara, ba riga ba wando, haka mutum yake fitowa. Na biyu, la ilma lahu, bai san komai ba. Duk jariri haka yake zuwa, empty brain, brain ɗinsa ba komai, kwakwalwar ba komai. La sam'a wala basara, ba ji na fahimta. Dan inda zaka gaya wa jariri, ka shekara kana cewa jariri yi kaza, ba zai yi ba. Da haka baya ji ji na fahimta, ji kawai ƙara yake ji kawai, amma baya gane ba. To shine suke cewa la sam'a wala basara. Haka kuma ba gani na fahimta. Wala quwwa, bai da ƙarfi. In zaka jefa shi a cikin wuta jaririn nan, sai dai ya ta ihun sai ƙone a ciki. In zaka mika shi wa dabba, bai da kafar da zai gudu, la quwwata la, bai da ƙarfi. Amma abun mamaki, summa yarzuquhu jami'a ba'da, wato sai azurta shi, wato bayan wannan ya bashi duk abin da ake buƙata a rayuwar ɗan adam ya bashi.
Idan ɗan tsuntsu ne da ko gashi babu a jikinsa, haka tsuntsu yake haifan ɗansa sumul sumul ba komai, amma a hankali Allah zai fitar masa da fuffuke, ya fitar masa da gashi, kaga ɗan tsuntsun nan har ya fara tashi, amma da sumul ya abu nan. Da lokacin zaka ɗaga shi, duk da shi ma tsuntsu ne, in ka wulla shi sama, tunda tsuntsu ne ɗan tsuntsuwa ko, wallahi faɗowa zai, saboda me? Bai da rish, bai da fiffike, bai da gashi a jikinsa. Haka ɗan adam tsirara yake, amma yanzu ya girma, Allah ya suturta shi, har riga yake sa, har hula yake waya karya hular, har riga yake kwalliya ya ado. Amma kuma da jariri ne, bai da riga, bai da wando, kuma duk inda za ka kai shi wallahi yana daidai yake da kowa, ba ruwansa dan ka bar shi tsirara. Me ruwansa dan ka ajiye jariri bai da wando? Zai ma magana ne? Zai wani damuwa? Ba wani damuwa. Amma yanzu Allah ya masa arziki, sai ya bashi sutura, har ma mutum ya tanadi suturarsa da kansa. Allah ya ta bashi, ya ta bashi, ya ta bashi. Allahu akbar, Allahu akbar. Bai da komai da yana jariri, amma yanzu har Allah ya bashi kuɗi da dukiya, har ya zama shine ma mai biyan albashi, har ma ya zo ya sai gari ko ya sai kamfani ko ya sai kaza ko ya sai kaza, ya bashi al'amlak, ya mallaki abubuwa, hanyoyin makasibu, hanyoyin samu da nema duka. Kaga Allah ya halicce ku sai kuma ya azurta ku, shine ma'anar ayar. Allahu alladhi khalaqakum thumma razaqakum, shine abin da ayar take nufi. Kun ga a farko ai ga yadda halicce ku, in dabba ce ga yadda take, idan tsuntsu ne ga yadda yake, khalaqakum din kenan, thumma razaqakum, daga baya kuma ya azurta ka, haka zama mai hankali, mai tunani, mai ilimi. To sai me? Thumma yumitukum. To sannan bayan wannan rayuwa da kuka yi ta gwagwarmaya, to kuma Allah zai kashe ku ba da hadhihi alhaya. Duk za ku mutu, tsuntsu zai mutu, rago zai mutu, dabba za ta mutu, giwa za ta mutu, zaki zai mutu, ba wanda zai dawo. Wallahi malam, kana jimamin wani ya mutu ko? To gobe kai za a yi jimamin ka wallahi. Kana tausayin wani ya mutu, kana jin ba daɗi wani ya mutu, wallahi ko ka shirya ko baka shirya ba, wata rana kai ne iyalinka za su yi jimamin cewa ka mutu. Da haka yadda aka kai ne kake tausayinsa, to ka tuna gobe kai ma kai za a ji tausayinka, ka shirya ko baka shirya ba. Yanda ta zo ta kwashiwa ne ba a tsammani, an yi kaza, an yi kaza da shi, bai shirya ba ya shirya, kai ma watakila haka za ta zo ta kwashe ka. Sun mayu ko ya karka ya kashe ka. To bayan ya kashe ka kuma, kar ka ɗauka an ƙare. Kan wani ya taɓa tsammanin bayan ya mutu a wannan duniya an gama rayuwa. A'a, Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama ya ce rayuwar guda uku ce, gidan guda uku ne. Akwai darul duniya, akwai darul barzakh, akwai darul akhirah. Akwai alhayat, salat hayat din guda uku ne: hayatud dunya, hayatul barzakh, hayatul akhirah. Ad-dunyawiyya, al-barzakhiyya, al-ukhrawiyya. Uku ne, kuma kowa sai ya bi wannan layi guda uku. Duk cikin mu gaba ɗaya ba wanda bai zai yi wannan guda uku ba. In ka ga mutum ya mutu, to ya gama ɗaya ne, ya shiga na biyu. Ba mamaki a na biyun nan zai shekara dubbai. An fi daɗewa a na biyu, sannan na uku kuma shine bai da ma ƙarshe, shi bai da ma iyaka. Tun da aka yi duniya wani ya mutu yana kwance. Ina wa qatala Dawudu Jaluta, ina Habila da Kabila, ‘ya'yan Annabi Adamu, ɗaya da ya kashe ɗaya. Tun wancan lokacin fa suna kabari suna jira. Kai yanzu ka san in ka mutu shekara nawa za ka yi a kabari? Babanka tun tile-tile, tun kana jariri ya mutu, baka taɓa ganin babanka ya maka dariya ko kuka yi magana da shi ba. Yana kabari yana kwance, kuma kai ma yanzu kana nan kana shirin rayuwa, ba ka so ka mutu, za ka daɗe a tunaninka. To fa yana ce yana jira, laifi yayi? Kai ma za ka zo ka kwanta ka yi wannan zaman jira. Allahu a'lamu bi adad shekaru da za ka yi kana wannan jira. Ka rinka tunawa kanka wannan.
Ɗan adam abun tausayi, ɗan adam mai mantuwa, ɗan adam da yana tuna lahira, ɗan adam da yana tuna mutuwa, ɗan adam da yana tuna masifar da zai gamu da ita a cikin wannan ramin, da bai yi abin da yake yi ba. Ka wulaƙanta wanda ka ga dama, ka ci mutuncin wanda ka ga dama, ka ci amana an baka, ka yi ƙarya, ka yi zalunci, ka yi sata. Duk abin da za ka ci, za ka ci, za ka yi kashinsa, bala'in kuma yana bayanka. Duk abin da za ka ɗauka ka ɗinka, yanzu ne za ka ɗinka ka more ka ji daɗinsa, a haka kai kake jin daɗi, zai zama tsumma, zai ƙare, kuma bala'in yana gadon bayanka. Duk abin da za ka gina da kayan wani, za ka gama ginawa. In mulki ne ka ƙwata, za ka yi da kanka, za ka yi sauka. In sarauta ce, ka yi tsafi, ka kashe ɗan uwanka, ko kai binne-binne, ko kai ta rikici, ko kai ta bala'i, ko kai ta zagin wani, duka gaba ɗaya za su mutu, kai ma za ka mutu. Waye yake dawama, waye yake tabbata? Allah ce inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'un. Mu ne muke gaje ƙasa. Wani abu sai Allah Tabaraka wa ta'ala, sarkin mulki da sarauta, rabbul izzati, khaliqu kulli shay'in. Yace mu ne za mu gaje ƙasa, in ji Allah, wa man alaiha, da abin da ke kanta gaba ɗaya, duk wanda yake kanta mu za mu gaje. Inna nahnu alwarithun, mu ne masu gado. Ka san me ma'anar gado? An mutu a bar masa. Allah ya ce ni ne asalin mai gado, kowa zai mutu kuma kowa zai bar mini. To summa yumitukum, Allah zai kashe ku. To akwai kuma wata rayuwa, summa yuhyikum, ana nufin yawmal qiyamati. Allah kuma sai ya tashe ku, ya raya ku. Hal min shurakaikum, shin alladhina ta'buduna min dunillah, waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, shin waɗannan man yaf'alu min dhalikum min shay, akwai wanda ya isa ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ko da yaya ne ne? A cikin waɗanda kuke bautawa ba Allah ba, za su iya wannan abu? Za su iya kashewa su raya? Za su iya talautawa su azurta? Za su iya ɗagawa su sauƙi? Hal min shuraka'ikum, shuraka'ikum wato waɗanda kuke shirka kuke haɗa su da Allah. Man yaf'alu min dhalikum min shay, akwai wanda ya isa ya aikata waɗancan abubuwan da aka ambata muku min shay'in ko da kaɗan ne? Akwai? Akwai wani gunki da zai iya? Akwai wani ma mutum, akwai wani sarki da kake masa bauta? Akwai wanda ka zare takwabi kace wallahi sai wane ne, in ba wane ba sai mun zubar da jini? Zai iya? Yana iya fitar da rana? Yana iya tsaye da wata? Yana iya rayawa? Yana iya kashewa? Sarkin duniya ne, mai mulkin duniya ne. Injiniya aka masa, nawa aka yi wa jiniya suka tafi? Ita kanta jiniyar da kana da hankali kana gane me take faɗa, da ka kashe ta wallahi. To me take faɗa? Kiya take wayo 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 wayo, wallahi haka take faɗa. Ni dai haka dai na fassara, ban sani ba ko akwai wani baturen da zai fassara mana. Haka take faɗa, wayo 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 wayo. Kai yanzu mutum yana ce maka wayo wayo wayo, shikenan kuma kana kai saboda abin ka zuba uban tumbi kana zaune kana jira. Halaka kenan. Da kai nake ba. Hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Imam Ibn Kasir ya ce la yaqdiru ahadun minhum ala fi'li shay'in min dhalik. Ko da ba wanda ya sai aikata wani abu daga wannan. Bal subhanahu wa ta'ala shi kadai huwa al-mustaqillu bil khalqi wal rizqi wal ihya'i wal imata, shi kadai yake da iya ɗaukan nauyin halitta, azurtawa, rayarwa, matarwa. Kuma shine summa yab'athul khalaiq, shine yake tashin halitta gaba ɗaya yawmal qiyamati. Shi yasa Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yushrikun a ƙarshen ayar. Sarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da barin abin da suke shirka da shi. Ai ta'ala wa taqaddasa wa tanazzaha wa ta'azama wa jalla wa azza An takuna ko an yakuna lahu sharikun aw nadhirun aw musawin aw waladun aw walid. Allahu akbar. Ya tsarkaka, ya girmama, ya kambama, ya buwaya, ya zama yana da shariki, yana da aboki, yana da sa'a, yana da kini, yana da wani wanda ya daidai da shi, babu shi, bai da ɗa, bai da uba. Shine al-ahadu al-fardu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na'am, alarama zahar al-fasadu.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين.
Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Abinda ake nufi, da yawa daga cikin malamai suka ce barna fa ta bayyana, barna ta fito fili, Allah kiyaye. A fili, albar ana nufin alfayafi, albahar ana nufin garurruka da birane da ƙauyuka, haka suka fassara. Wasu suka ce koguna da garurruka, fil barri wal bahr, da koguna da garurruka, ko'ina da gefen kogi da ko'ina da ko'ina, mutane lalata ta zo. Zahar al-fasadu fil barri wal bahr. A fili an cire kunyar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To menene fasad din? Shi ma fasad din sun yi saɓani wajen fassara fasad din. Na farko dai Bahaushe na cewa fasad fasad, barna ko? To yayi daidai in kace barna ta bayyana. To bari a daɗa fasa maka ma'anar barnar. Menene barnar? Ana nufin inqita'ul matar, yanke ruwan sama. Barna ne ai in babu ruwa. Abu ya fito fili, ruwan sama ya gagara a wasu wuraren. Ruwa ya ɗauke, daga baya a samu fari, dabbobi su yi ta mutuwa. Imamu Ata al-Khurasani ya ce a cikin birane, a cikin ƙauyuka, a cikin kaza, a cikin kaza, ya ce hatta abin da ake farauta a cikin koguna sai kaga suna ta ƙarewa. Kogi kaza ya kafe, kwari kaza ya ƙare, an je neman kifi wuri kaza duk an sunci, an yi su ɗin kifin duk babu. Ka yi ni kana ta yawo da jirgin ruwanka ka kasa samu. Zahar al-fasadu fil barri wal bahr. Yan dabbobin ruwan ma gaba ɗaya babu su. Allah ya yi fushi, ya yi zuciya tabaraka wa ta'ala irin wacce ta dace da shi. Me yasa haka take faruwa? Ko ka fassara shi da barna normal barna, ko kuma da kuma barnar da mutane suke yi ta dalilin su Allah ya ɗauke ruwa, ko ya kawo muku tsada ta zama muku bala'i, zaharul fasad, ko Allah ya kawo muku araha, araha ta zama muku bala'i, a baku araha kuma a hana ku kuɗin siya. Gashi araha amma ba kuɗin siya. A baku araha kuma 'yan kasuwanku su kari. Ana murna arha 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 arha, amma kuma ana ta karyewa, tattalin arziki yana karyewa. Arha ce amma ta karya tattalin arziki. Duk Allah yana iya yi muku wannan. Saboda ai arhar kawai kuka nema dama, ba ku nemi albarkar arhar ba. Wani ne wai yana addu'a yana cewa Allah ka ba da arha ko da ba kuɗin kashewa. Sai wani tsoho ya ce a'a yaro, Allah ya ba da arha kuma ya ba da kuɗin saya. Sai aka zo abubuwa suka karye, abinda ake sai da shi 100,000 ya dawo 13,000. Aka kawo aka ce gashi, ya ce kash, wallahi bai da 13,000 nan. To me amfanin arhar?
Ina fata ana fahimta. Ko kuma yayi arhar, arhar, arhar. Ka je ka tara arhar, ka yi abin ya zama arhar, ka kawo shi kasuwa za ka sayar. Abin da ka kashe wajen tanadan wannan kaya da za ka kawo kasuwa, ko rabin kuɗinsa ba za ka girba ba. To me amfanin arhar kai a wajenka? Shi wanda zai je ya sayi arhar, Allah ya hana shi kuɗin da zai saya. Ka ji ɗaya? Kai wanda za ka kawo kayan, ka je ka nemo kayan, ko ka siyo kayan a waje, ko ka noma kayan ka kawo, da ka zo za ka sai da shi arha ɗin, ba mai saya, ɗaya kenan. In ma an saya, kuɗinka ba za su dawo ba. To me amfanin arhar a wajenka? Allah sa kana ganewa. Sai aka ce to a nemi arha da kuma kuɗin kashewa da kuɗin sayan arha. Sai ka tsaya ka buga ka ga halin da kake ciki, yaya ake ciki. Shi yasa an za a yi addu'a a rinka faɗaɗa lafazi. Yawwa, dai yanzu yadi yayi arha kuma baka da kuɗin zaka siya yadi, to me amfanin arha? To duka jarrabawa ce. Allah yana iya jarrabar mu da yawa da yawa. Wasu malamai suka ce bima kasabat aidin nas, an samu tawaya a cikin noma, an samu tawaya a cikin 'ya'yan itace, an samu tawaya a cikin ruwan sama, bisababil ma'asi, saboda saban Allah da mutane suke yi. An ki tsaye da haddi. Mai zina yayi zina, ba a yi masa bulala ba. Mai sata yayi sata, ba a yanke hannunsa ba. Mai kisan kai ya kashe mutane, ba a yi masa hukunci ba. Wannan abubuwan da kuke yi dalili ne na fushin Allah akan ku, dan ya kafa doka ya ce in an yi, in mutum aka yi masa ayi. Ba kwa yi, yau ba kwa haddi. Mutum zai kashe mutum, iyakacin abin da za a mai a kai shi gidan kurkuku. Wata rana wani gwamnan kawai sai ya zo ya kewayen shafa kansu, musamman in ya kusa zaɓe, sai ya zo ya ce din na yafe muku, saboda ya samu yawan masu jefa masa ƙuri'a. Ya kashe mutane bila adadin, kuma an zo an yafe masa, saboda shi gwamna ne ko shi shugaban ƙasa ne, yana iya yafewa. Da wahala wani ya kashe wani a kashe. In kaga wani ya kashe ma ubanka, ka tabbatar ubanka ya kasu, billahi azimu ba za a kashe shi ba. In dai a gwamnatin kafirci ne, in dai a shari'ar bature ne, haka za su yi ta tsiya, ai ta zuwa kotu, ai ta je ka dawo can da kanka sai ka gaji. Ka san me yasa? Kawai saboda Allah ya ce a kashe shi, ba za su kashe ba. Saboda in sun yi wannan, ai sun yi abin da Allah ya ce, sun yi shari'a, ba za su yi ba. Ya yi kidnapping, ya kashe mutane, ya saci mutane, ya yi kaza, ya yi kaza, an kai shi an ɗaure shi, ana murna, ai an kashe ne. Ai da ka ji shiru wab, wata ran sai ka gan shi a kasuwar ƙauyen ku, ya ci ya ƙoshi, ya yi zaman kurkuku ya ƙoshi, ya kashe musu kuɗi sun sako shi. Duk abin da kake da shi na ɓarna, in kaga sun yi maka hukunci, to baka da kuɗi. In kana da kuɗi, sai ka zo kai kake bashi haƙuri. Mutum fa zai cuce ka, shi fa ya cuce ka, in ya fi ka gata sai ya je ya ɗauko lauya mara tsoron, ya ji abin da zai yi, ajiye gilas ɗinsa akan hancinsa, ya winning case ɗin, a biya shi kuɗinsa, kuma ya zo kai kuma a zo a daɗa tafka ka, a ce ana claiming damages. Ka san claiming damages? Wai abubuwan da ka ɓaɓɓata masa barna, ka ɓata masa lokaci, ka yi ɓata mai suna, shi ne fa mai lalataccen sunan fa. Amma saboda baka da gata, kuma a juya case ɗin ya zama kai zaka biya shi. Wani abu sai shari'ar kafirci. To ya za mu yi mu zauna lafiya? Mu da kanmu ba mu yi wa kanmu adalci ba, ba mu yadda mu yi na Allah ba. Tunda muka zaɓi man-made law, dokar ɗan adam, shikenan sai mu jira mu ga ɗan adam zai iya mana adalci. Halil insan yana yin justice? Zaluman jahula, Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Ka ɗauki hukuncin zaluman jahula, ka ce shi za ka rayu da shi. Ba a tuntuɓar Allah a cikin abubuwan da ake yi. Allah bai isa a tuntuɓe shi ba su a ganin su. Ƙauyanci ne ma a yi wani abu a ce wai mai Allah ya ce, ƙauyanci ne, dariya ma za a yi maka. Ya zama tsofon yayi, ya zama sai dai a wurin tafsiri kawai a karanta. To shi yasa za ku ta samun fari, ku ta samun tawayar arziki, mace-mace, mutuwa ba sababi, mota kaza ta yi hadari, mutum 40 sun mutu, wasu sun fada ruwa sun mutu, wasu an yi gobara, wani gini ya faɗo, Mota ta yi gobara, an ƙoƙƙone, an yi duk irin waɗannan abubuwan suna faruwa ne saboda ƙin tsaye da dokokin Allah. Malamai suka ce a cikin Ibn Kasir, wa idza turikatil ma'asi, idan aka daina saban Allah, kana sababin fi husulil barakati minas sama'i wal ard. Barin daina, wato barin saban Allah, wannan sababi ne na samun albarka a sammai da kuma ai samun albarka a ƙasai. Idan Isa ɗan Maryama ya sauka a akhiru zamani, to zai hukunci da wannan shari'a mai tsarki, zai kashe alade. Isa ɗan Maryam zai karya cross. Me cross? Salib. Me cross? Cross dai da Hausa. Annabi Isa in ya zo, duk inda ya ga cross, kaga yanzu Kirista suna cewa su Kirista Kirista ko suna gicciye, to duk inda ya zo sai ya karya cross don ya nuna musu baya tare da su. Suna tara aladu a gidajensu, ba za ka ga alade a gidan musulmi ba insha Allah. To cikin abin da zai ce, zai ta kashe aladu, Allah ya halatta mai, saboda muguwar dabba shi alade, khinzir. Babu dabban da Allah ya kazantar da ita Qur'ani irin alade. Kuma zai hana jizya, haraji, duk harajin da ake ɗora wa mutane ana karɓa, zai ce a daina. Ba abin da zai karɓa wajen ka kawai, kar ka bashi wani kuɗi ko haraji, kawai al-islamu aw saif, ko kai musulunci ko a baka takwabi. Shi Annabi Isa in ya zo kawai ko islam ko takwabi. Idan mutane suka halaka a wannan zamani nasa, sai kuma Allah ya kawo Dujal, muguwar halitta, ita kuma ta kwashi na kwasa. Daga nan sai Yajuju wa Majuju, sai a ce da ƙasa ukhruji min barakatiki, ko ukhruji barakatiki, ki fitar da albarkatanki gaba ɗaya. Sai Annabi Isa ya ta cin albarkar ƙasa da Allah tabaraka ta'ala ya sa ƙasa ta fitar, har zuwa lokacin da Allah zai ɗauki ransa shi ma, kuma har zuwa lokacin da Ubangiji zai tashi alƙiyama. Malamai suka ce fa kullama uqima al-adlu kasratul barakat wal khair. Duk lokacin da masu mulki suka tsayar da adalci, to albarka za ta yawaita da alheri zai yawaita. Ya zo a cikin hadisi, Imam Ibn Kasir ya faɗa kamar da Bukhari ya kawo shi da Muslim. Idza mata anna al-fajira idza mata yastarihu minhu al-ibadu wal biladu wash-shajar wad-dawa. Malam fajiri, malam mabarnaci, malam mai ta'adi, duk mutumin da ya mutu dan barna, dan ta'adi, fajiri. Ban san me zan fassara maka da kalmar fajiri ba, da Hausa dai muna cewa fajiri, mutum mai barna, mai ta'adi, mugu, azzalimi, idan ya mutu, manzo Allah ya ce ƙasa gaba ɗaya ta samu hutu. Mutum ɗaya mutumin banza in ya mutu, ƙasa za ta samu wani hutu, Allah zai bata wani hutu na musamman. Bayin Allah za su samu hutu, gari zai samu hutu. Kai wa shajaru dab, wato bishiyoyi su kansu za su samu hutu saboda mutum ɗaya fajiri, wadda wabu da dabbobi gaba ɗaya, har dabbar da baka gani, mutum ɗaya mabarnaci idan ya mutu, wallahi waɗannan za su yi ta murna cewa wani ya mutu, ya mutu. Liyuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah ya ɗanɗana musu wani ɓangare na abin da suka aikata don su koma su bar, yarji'una anil ma'asi, su bar saban Allah, kamar yadda Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati was sayyiati la'allahum yarji'un. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruh. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani. Sati mai zuwa insha Allah za mu tashi kul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.